Yakuna kadhalika kama qalahu. Qultu, nace ma agaba hadha at-tajahul yudriku madha jara tamaman, walakin ula ahli hadisi ladayhim haqqun fi tasarrufi, huququn khassa la ta'rifu al-hudud. Na'am, malaman hadisi suna da damar su yadda suka ga dama, su yi wasa da hankalinku. In kuna son ku shiga aljanna, duk rainin hankalin da suka yi ku miƙa wuya, sannan kuka zama me? Ahlus sunna. Magana ma'ana Ahlus sunna, ka ɗau hankalinka ka aje, ka zama mahaukaci. Duk yadda aka da kai ka bi, ka ɗau iliminka ka aje, ka zama jahili. Duk yadda suka da kai ka bi. Hatta kai ga yau mutum yana faɗar rawun da bakinsa ya ce babu shi, ko maimakon a tambaye shi to ya aka ka samo shi, sai aka tafi ana tambayar wanda suka zo bayan waƙiya da shekara 700. Ba dole su ce ku aje hankali ba? Yanzu mai hankali za a mai wannan rainin hankali? Sai a ce to kai in mahaukaci ne kai Albani, mu muna da hankali. Ai ba Asqalani zaka tambaya waye ba samu dan Khalid ba, Zahabi zaka tambaya ba, ga wanda ya ambace shi, me yasa ka ki tambayar sa waye shi? Kuma ka san inda zaka ka tambaye shi, sunan gurin nan aljarhu wat ta'dil. Anan ne in akwai Bassam za mu same shi, in babu za mu san ƙarya ne babu shi, in kuma akwai shi majhuli ne za mu san akwai shi majhuli ne, in siƙa ne akwai shi siƙa ne, in ƙagagge ne a nan za mu san ƙagagge ne. Ban fara muku ta can ba, mun sallami maganar. To shi yasa ya ƙi yadda ya mai da mas'alar kan wanda ya kamata a tambaya, ya tafi yana tambayar waɗanda da mu da su akan Bassam da ɗai. Allah barkacin Allah. Eh, to suna da dama, an ba su duk tasarrufin da suka ga dama. Ka mika kai kawai, su maka ƙarya a can, su canja wannan, su kaga wannan, su daɗa wannan, su rage wannan, su rusa wannan, su ɗaga wannan, su wanke wannan, su ɓata wannan, duk da ƙarya. Nan suka ka hadisi da ake nasabtawa annabi baɗala da fujuri da tsiraici na maganar fitsari a bola a tsaye, yana ci a matso kusa, a matso kusa. Aka gano riwayar da take nuna akwai Abdullahi bin Rawaha cikin marwaitan hadisin nan na sadda annabi ya shiga abin nan, wannan cikin abin nan kasuwa, ya shiga inda ya ba bola ba, a kasuwa ne. Ana kaya muku na asalin na gaskiya, bola ƙarya ne. Abdullahi bin Rawaha na cikin marwaita, shi kuma an kashe shi kafin yaƙin Tabuka. Shi kuma ƙaryar Mugira ibn Shuba na ci a yaƙin Tabuka akai. Sai suka ce Asimu dan Bahdala ɗayan maƙura'u tara, sai suka ce da ifi ne. Me laifinsa? Aka ce sunansa. Wannan gayan matsiyatan mutane su ne za ka ba amana addininka. Kuma a kan me suka soke shi da wannan rashin mutunci da rainin hankali? Dalilin Asimu dan Badala da'ifi ne, sunansa Asimu. Duk Asimu suka ce daƙiƙi ne, bai da kyan hadda. Amma sun yadda a riƙi ƙur'ani da nau'o'in ƙira'a ƙur'ani bakara zuwa nasu duk gaba ɗaya daga gunsu. Sai dai hadisi da ya faɗa saɗara biyu suka ce bai da kyan ƙwaƙwalwa, ba za a karɓa ba. Na kawo muku Sheikh wani, Imam wani, allama wani, Hafiz wani, suka ta shirga ƙarerai, suka ta shirga ƙarerai. An yi ko ba ba? Akan ne sai sun tabbatar wa ma'aikin Allah da sifar lalata. Ba akan su wanke ba ne, a akan su tabbatar mai ne. Sai su tabbatar yana tsayawa tsaye tsiraici ya fitsari, kuma ya dinga cewa a matso kusa da shi. Akan faka suka yi ta wannan abubuwan, akan haka ba suka yi ta wannan al'amuran. Wannan su ne shehunai, wannan su ne a'imma, wannan su ne limaman da za su kai ga shirya. A na fita ba na bin su waɗannan. Duk ba amsa kan wannan. Sai a jami wani waje a ɗauko wani tarjama za a raina hankalin mutane. Ku dinga rubuta kuna ɗora musu. Ina maganar ƙaryar ya je bola ya saki fitsari tsaye, ya ce da wani matso, ya tafi na matso matso. Ku kula fa, na fa gaya muku kutuna sadda suka ce Umar bin Khattab ya shiga kango, ya kule a kango, ya shiga wani sako a kango, zai ya wajen kama ya kama ruwa. Da ya shiga ma wa'azi ya dinga yi wa kansa, ba kama ruwa ya ba. Sai fa da suka ce yake cewa wa baini wa bainahu hijabun, haka suka ce Anas ya ce. Dan sun san a ce ka tafi kama ruwa wani ya bi ka, mas'ala ce tana buƙatar ƙarin bayani. Amma suka ce an ba annabi makiyoyi, ba kango mai sako da aka je ana yi wa kai wa'azi ba, aka ce ya shiga. Aka ki a sa ƙaidi.
Kuma yau ba ma a ban ɗaki ba, a bola ya tsaya tsaye, ba ma bai ni wa bai na hijabun ba, shi wannan ma tafiya yake cewa masa dawo. Amma a riwayar Umaru ana cewa wa ya ce wa bai ni wa bai na hijabun, saboda me sun sani a hankalce ba yadda za ka tsaya a tsaye kai tsiraici ka ce a matso kusa da kai sai in kana nufin a gan shi. Sun san wannan sarai, haka yake a Bukhari. Zan tafi ya ce mun matso, amma can ku koma yana nan a Muwaɗɗa da aka ce Umar ne yana tsakanin da shi shamaki ne, nan ko ya tsaya tsaye ana tafiya na a matso. Ku fa gane inda suka nufa shine ruguza ma'aiki, saboda manufofin nan da waɗanda ake ta yaƙin dan su duk sun tafi sun zama ƙasa, wanda suka yi kwacen mulki suka karkashe 'ya'yan ma'aiki akan duniya, duk manufar kenan. Mu ci gaba da sa wannan abun ido? A duk mai bayani fito yayi na ilimi sai mu aje wannan. Amma mu muna faɗan gun, muna faɗan dalilan mu daki daki. In magana ta zama kan sabi zaka ga sun san hadarinta, suna bi a hankali suna tsefe ta. Kan annabi za a yi kwama talar da so ake dama ka kawo abin da zai zama na masha a ɗin shi ake so. Tambayoyin da muke musu sun ba mu amsa? Da suka ce ya shiga haibar ya kwaye cinya har ma daga ƙarshe kwarjalin ya faɗi. Mun ce a gaya mana hikimar ruwaitar wannan kadda ta faru, ne ake son mu sani. Akwai wanda ya faɗa mana hikimar? Ha, har ma gwiwa tana goga cinya, to me ake sa koya mana nan? An je ana zuwa aka buɗe haibar, duk jagar da aka yi ya ƙi faɗa ko ɗaya. Ai la kawai magana aka bar, aka ba shi labarin kyan Safiya, ya ce ku kawo ta inganta. Me ake son mu fahimta daga wannan? Aka kawo masa ita ce ai ce wannan aje mun ita, batta nan, batta je ka nemi wata. Wata ruwa ce kama guda biyu, wata ruwa ya ce yi kan aka yi ta saba. Aka zo ya kamo Safiya kyakkyawa, ana cewa zikir lahu min jamaliha, aka faɗa masa tsananin kyanta, ce aka wata na gani yana ido da ita, ce wannan wari mun ita. Aka zo hawa raƙumi, ya sa ƙafa gwiwa ta taka ta hau, shekara ta 60, shekara ta 17 a gaban kowa. Yau ko ni ko kai wanda diye wanda ya zama cikakken matsayaci a idan mutane, ba wanda zai ƙara ganin mutuncin a gaban jama'a. Ya rinya ai shekara 17, ka rasa me za ka sa mata ta yi likafa da shi illa ƙafa ka ta taka ta haukar raƙuminka, kuma ka kawo mota ka naɗo a jikinka, ana tafi kana harare-harare ka a ganin ma'ita. Ni da kai aka ce mun yi wannan, mun tabbata an nufi cin mutuncinmu ne. Yana nan guri-guri Buhari ya ta maimaita wannan. Mun ce a gaya mana me shi kenan, an ce ba mu gane ba ne, muka ce a ganar da mu me ake son a koya mana. Har yau ba ɗan da ya ganar da mu. Ana tsakiyar tafiya ce a tsaya, ni fa ba zan iya haƙuri ba, ku kafan tanti. Aka fa tanti, ya sa kafa ta taka ta sauka ta shiga tanti, ya bi ta sai da ya kwan uku kan ya fito. An tsaya tak ana kallon tanti. Mun ce a gaya mana me ake son mu koya, har yau ba a faɗa mana ba. Ko sun kawo? Aka tafi kuma ana zuwa an shiga Madina, taguwa ku tarrafka tuntuɓe ya runtumo shi da ita, suka runtumo ƙar, sai ku aka kwashe da dariya kya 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 kya. ‘Yan mata suna cewa ya giya ba Yahudiya, Allah ka tsine wannan ba Yahudiya, Allah ka tsine wa wannan ba Yahudiya. Da haka aka tari annabi ya runtumo shi da ita. Su kuma ‘yan mata suka ɗauka ana ta ƙyalƙyalamar dariya ana Allah ka tsine. Wai wannan faɗi wannan musulmi take fa. Muka ce me ake son koyar mana daga wannan? Shiru. Faɗi wannan kan sahabi. Mai faɗan maganganun nan a ƙarshe zo ya ce ma bai ma san aina aka zo da Nana Safiya ba. Ya ce daga Usman aka zo da ita, kafin ma ya kai bar da shekara ɗaya aka zo da ita, ita kuma aka zo da ita. Yana Buhari wannan. Muka ce a haɗa mana, har yau bai haɗu ba. Mai maganan nan fa shi ya ce shi bai taɓa zuwa gaban manzo Allah ba sai da za a kai bara. Yana Buhari. Kuma shi ya ce mana tirrar da annabi ya tako Madina muka haɗe ni da shi, ban ƙara rabuwa da shi ba ko a zaman gida ko a tafiya, sai radda ya rasu shekara ta 10 in nemar hidima.
Duk yana Bukhari. Muka ce a haɗa mana, har yau shiru, amma na madaka mana ba. Muka ce ko kai ku shiru, munafukai makiya Allah. Ku za ku shiru, mu ba za mu shiru ba. Munafukai makiya annabi. In fiƙihu ne a ƙarƙashin wannan, ina yake? Ina fiƙihun me ake son a koya? To shine fa yanzu ga karatu yana ta ja, yana ta ja. Kuna ganin ƙaryar muna ta fito muku da ita. Duk asanidin nan da ake ta muku ihu duk ƙarairayi ne. Duka ga sunna ta fito muku da su. Duk isnadi yanzu kuma ta kan isnadi da ta kan mutuni nake hada matani da matani mai itirabari gwararararam su ruguce tubalan toka. Yau ga isnadin kuna gani. Yau ga mun cimma Bassamu dan Khalid, kirkirarren rawun da duk duniya ba a taɓa yin sa ba. Aka kirkire shi dan a ɓata hadisin da in gaskiya ta fito za a gane. Abu Hurairah ya hutar da duniya, ya faɗa sanda gu ya ƙure masa hadisan nan nawa, eh kana wa annabi gara ce in ne, amma dalili da yasa ba ƙarya bace, mara yanci nake, mai yanci ce. Annabi ya ce in muka ga abu yana da kyau mu ce shi ya faɗa. To shine nace wallahi da abubuwan masu kyan ya dinga faɗa da ba mu da matsala. Da masu kyan ya dinga faɗa, na ce annabi ya faɗa, shikenan sai mu bari kan wannan ɗin an je lahira. Annabi ya faɗi cewa a faɗa na ko ban faɗa ba, ko na faɗa bai faɗa ba ya faɗa, shi ya san yadda zai da Allah a lahira da annabi. Amma matsalar masu kyan aka dinga faɗa, za mu kawo misali. Masu kyan aka dinga faɗa, a da masu kyan kuma da munana. To akan munanan muke rigima, saboda yau magautanmu suna ɗebo su suna rusa mana addini da su. Duk bala'in da za a yi sai dai wallahi sai mun fidda hadisan nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai an fitar da su. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai an fitar da su. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai an fitar. Jama'a, nu'addiluna man sha'u